Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a koda yaushe, yau ma za mu kawo muku tambayar da muka yi wa Imam Saminu Ibrahim Ɗorayi Babba akan Juma'a da aka samu sati 4 ba a yi ba, kuma muke samun labari a wajen mutane na gari suna ɗan yi ɗai ɗai ɗai, ana cewa wai limamai su suka hana, su suka ba wa gwamnati fatawar cewa kar a yi Juma'an nan, kuma dalilin haka su ma wani abu ta yi musu, don sai da ta ba su wani abu sannan suka ce eh, ba za a yi ba. Akramakallah, me za ku ce mana akan haka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إنك أنت العليم الحكيم. Ni dai jama'a, assalamu alaikum. Abinda na sani, Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu. Kar ka tsaya akan abin da baka da ilimi akan sa, da kunnen ka da komai gidan ka za a tambaye ka. Ni dai na san tun kafin abin nan ya shigo Kano, mai martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero ya nemi malamai, ya neme mu da duk gidan halifofin nan da cikin birni, ba sai na ce da wani da wani ba, an taru gaba ɗaya, ine mu shawara. Ya ji gashi an ce Saudiya ta rufe, an ce wani na rufe. To a taƙaice a kai ya haɗu gaba ɗaya, duk waɗanda suka yi magana aka yi magana, kowa ya kawo hadisai da ayoyi na Alƙur'ani. Wannan hadisi ma annabi aka kawo cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba cewa ya rufe masallaci ko ya sallah a gida ko ya wani abu ba. Idan annoba ta samu, abin da Annabi ya ce, in kana ciki kada ka fita don gudunta, idan kuma baka ciki kada ka shigo don wani tauhidi naka. Duk aka kawo nan da ayoyin Qur'ani. Aka ce wannan abu ai gurin da za ka je ka roƙi Allah iyaye, kuma a ce an raba ka da wannan wajen, to ai an daɗa janyo masiba. Ya ce tun bata zo ba, in aka ce za a yi haka, kada mu daka ta wasu ƙasashe na duniya ko na musu ko Saudiya ce. Allah da ice a biyayya ga shugaba, biyayya ga Allah, ya ladina amanu adi'u Allah wa adi'u rasul ulil amri minkum, shi ayi fa in tanaza'tum, in suka yi jayayya, shi ayi farudduhu ila Allah wa rasuli. Allah bai ce abu Saudiya ba ko abu wani ko abu wani. Saboda haka muke umarnin yara su yi karatu. Aka rabu akan haka, shikenan sai a rediyo muka ji an ce an yi taro, mai girma gwamna ya tara shugabannin ƙungiyoyin addini, wakilan ƙungiyoyin addini da na abin da ya shafi ɗariƙu da Tijjaniya da Ƙadiriya da Wahabiya, wacce aka fi sani da Izala. To sai na ji a rediyo sai aka ce sun tashi sun yi magana, wannan ya wakilci ƙungiyar Tijjaniya, wannan ya wakilci ƙungiyar Ƙadiriya, wannan ya wakilci ƙungiyar Izala. Sun yarda a rufe masallatai, kada a yi sallar Juma'a, saboda haka sun yi da yawun ƙungiyoyinsu. Tunda haka ne gwamnati ta rufe, ba za a yi sallah ba, ba za a sallar Juma'a ba. Har aka ce ma aka sake ce alhamsu salawatu ma sai dai a yi. Wannan na ji sanarwa a rediyo. Amma mutane su fahimta, aikin ƙungiya daban, aikin ilimi daban. Dan Allah ya hana ƙungiyanci addinin Musulunci, ba sai na ji ayoyin ba. Saboda haka wannan na gida mai martaba, malamai aka nema, ko me kake ba da ya kana sallar Juma'a baka Juma'a, in dai malami ne kai, an nemi shawarar ka. Da haka aka yi. Kuma sannan yanzu da aka zo aka ce har wani ma a ciki yake cewa to ai in an ce ma a kiran sallah, to an janyo jama'a, kada a yi. Wannan abin da na sani kenan. Amma ina tabbatarwa da mutane duk ba a yi da ruwan limamai ba, ba a yi da ruwan abin nan ba, ƙungiyoyi da wakilan ƙungiyoyi ne suka je suka yi. Kuma na tabbatar da duk limamin da yake hawa kan mumbari yana bakin cikin wannan. Haka ma majalisar limamai ba a neme ta ba. Haka ma majalisar ulama council su ma na ji ma har za su fitar da mafita. To muna sauraron su su ma. Wannan mun yi biyayya ne ta dole. San kamar da sai da Umar ke cewa muna barin halar da mutunci mai tsira. Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya.
Illa abin da na sani kenan, wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina. An ba abin nan gidan sarki ko kowa ya san ko ruwa ba a ba mutum in ma ya je zuwa kake dan Allah in an neme ka. Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya. Allah ya yi mana wannan masiba duk kuma da suke wa musulunci ba rage a musa wannan yahudanci ne. Domin me ya hana da aka buɗe hanya a haɗa da ranar Juma'a yi in ba ma kirki ne ba? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Takaitaccen jawabin da muka saurara kenan daga bakin Sheikh Imam Saminu Ibrahim Ɗorayi Babba, Imam masallacin Juma'a na Ɗorayi Babba, kuma Chief Imam na Gwale Local Government. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya sa mu fahimci abin, mu amfana da abin da aka gaya mana. Assalamu alaikum.